Bayan shi ya je ya karya hularsa, ya karya gwiwarsa, suka duka ƙasa kamar yadda ɗan kaciyar can yayi, haka fa suka yi aka bar musu Kano.
Garba Kore ya zo yana faɗin maganar Sanata Kawu, ita ake ta faman kai kawo da ita a farfajiyar da'irar gidan siyasar masu jan kai a Kano, na cewa so yake ɓace a cikin saƙon APC duba da ƙullin abota da yake da su. Ko da yake Garba Kore ya ƙara da cewa da alama Sanata Kawu an kawo shi tashar sauka, ya sa makata ya yi girgiza na cewa a sani da sanin ango Allah kaɗawa dangin amarya dukan tsiya, wanda abotarsa da 'yan APC kayan gado ce. Madugu da gwamnatin Kano su ne suka bashi lokacin da ake tsakiyar dajin kare kukanka ana kaka zan yi. Da haka Garba Kore ya ce tun da alkawari ne aka ɗauka, kawai a cika kafin yankan wuka ya sauka a tsoka, Kawu kuma a bar shi ya huta domin ya je makaranta idan sa babu makanta.
Wata magana da Kawu yau sai na sake tuna mutane.
To.
Kuma shi ma ya tuna mutane. An masa gori ko ana masa gori ko ana masa shagube ko Kabiru?
Gaskiya ne.
Cewa yana wa APC aiki ko a'a APC zai koma ko a'a ya cika son APC, ga sunan dai abubuwa dai kala kala.
Na ka turo min bidiyon sa ko jawabin ne?
Jawabin ne, ka buɗe ka gani.
Na'am.
Ka san ita siyasa kullum a zargi ake, a zargi ake so mata, a zargi ake kare ta.
Abin da ka daɗe kana sha fuskanta kenan saboda faɗin gaskiyarka.
Sau da yawa sai a ce Garba Kore ya fi ƙaunar wani, ka Garba Kore dan jam'iyya kaza ne, wani yake wa hidima ko?
Kawu ya shiga fanya irin taka.
Ya faɗo gona irin ta. To amma abin mamaki da sha'awa kuma da ya burge ni, ya fito ya kara kansa ya wata magana, shi ne na turo maka yanzu. Ya ce da Abba Gida Gida da Kwankwaso su suka tura shi APC.
Eh.
Su suka sa shi abota da APC.
Wato da sanin ango Allah kaɗa yan biki dukan tsiya.
Su suka sa shi alaka da APC. Su suka sa durƙusa wa 'yan APC. Su suka sa shi ya ƙaunaci shugabannin APC. Kai a taƙaice ma dai su suka tura shi cikin APC. Ai ya fito ya magana. To kaga na daɗe ina faɗar wannan magana cewa idan akwai alkawari tsakanin Abba Gida Gida da gwamnatin tarayya da Kwankwaso da sauran 'yan jam'iyyar nan ta NNPP ko Kabiru?
Gaskiya ne.
To su yi ƙoƙari su cika alkawari.
A to tunda kuma ruwa ta sha.
Su yi ƙoƙari su cika alkawari, ba haka Allah yake ba. Idan ka ɗau alkawari ka ga wuya ta wuya kai wa mutum alkawari ka ce zan bashi, ka san da aka zo ana wa yaro kaciya. Aka yanke mar gaba, i kuka i more, sai aka zo dubiya. Da aka zo dubiya ya taɓa kaciya ya yi susa irin abin nan na gargajiya ta kumbura. Sai wanzami ka san yana barazana ya ce ko zan tafi da kai ko? Ya ce wallahi yau zan tafiya zan yi da kai. Shi kuma wanzamin a doki ya zo. Yaro ya ga bala'i ya bala'i ya ce na baka jakin gidanmu.
A'a.
Aka ce ba a so. Ya ce na baka katangar gidanmu. Aka ce ba a so. Ya ce na baka akuyar gidanmu. Aka ce ba a so. Ya ce na baka babana. Aka ce ba a so.
Tarƙa shi.
Ya ce kai har umma na baka. Aka ce ba a so.
A'a.
Kai da ɗan kaciya fa, ɗan kankanin yaro ne fa da ya ga aka sai ya ce da wanzami ka ci kaza kazanka. To ina jin ita shi Kawu kaga tura shi aka yi da suka ga wuya komai da suka bayar.
Subhanallah.
Mun ba ku Kano, mun ba ku gwamnatin, mun ba ku kanmu, kai wallahi mun kai duk abin da kuke so shi za mu yi. Aka ce to shikenan ku jire. To me laifin Kawu in yi wannan, Kabiru?
Babu laifi, kuma abota ta kulli dai ba a datse ta ba.
Ko kuma wannan abotar ba ita ce gishirin zaman duniya ba?
Gaskiya ne.
Ba na sha gaya musu cewa wannan abin da suke yi suna cutar da mabiyansu lokal gama 44 ba, tunda ba za su shigo tsarin nan ba.
Gaskiya kam.
Kuma su ba su isa su tsaya da kafarsu ba.
Gashi nan ma kuna ta gilu-gilu da su akan batun masarauta?
Ya gashi dai kaga duk abin da suka nada baya nado. Kuma a rayuwa ta duniya ai su sun fi kowa laifi domin alkawari suka saba.
Ai na buɗe bidiyon na kalli kalamai shi Kawun inda yake cewa babu dalilin da lokacin da ake cikin tasku ana neman ɗauki za a tura, kuma yanzu ana bita da kulli.
Bayan shi ya je ya karya hularsa, ya karya gwiwarsa, suka duka ƙasa kamar yadda ɗan kaciyar can yayi, haka fa suka yi aka bar musu Kano.
Wato da gaske dai a baya sun faɗa garari, sun kuma suna cikin haɗari.
Kowa ya ji tausayin su a jihar Kano. Kuma wallahi Kabiru, Kawu siyasarsa tana burge ni.
Dan me?
A kasan mun yi shirarran nan da Tanka ya rantsuwa ya ce idan ba a shirya da Kawu da Kabiru Alhassan Alima ɗakin gini ko?
Eh.
Ka san shi dan Kwankwasiya ne kuma malamin Kwankwasiya ne shi Tanka Galadanci ko?
A sosai, ka ce ma mu daina kiransa boka mu kira shi malam.
Ba boka ba ne, malam ne. Yayi rantsuwa da Allah ya ce sai NNPP ta faɗi ko?
Wai faɗuwar da na sani warwan?
Ba su waye suka haɗu suka kada mu, ba su kawon ba ne?
Kallon suna da rukunin dandazon ayar matasa a tare da su, ka ce mutum uku sai ja sanadin a faɗin ba shirya da su ba.
Ba mu da ko kamsula suka kada mu, ba mu da ko kamsula mu kada su.
To tarihi ne zai maimaita kansa.
To ai Allah baya zama sabo ai.
Gaskiya ne.
Abin duk da kaga ya faru akan wani zai faru akan ka ko dan waye kai. Shi faruwa akan wani ma imani ne ko Kabiru?
Gaskiya ne.
To Kawu ya
Sai ka tuna mun Sagagi.
In mutane suka yi wasa za a ɗebi ladansa a ba Sagagi.
Shi ne na ce ai za a ɗauki zunubin Sagagi a ɗora musu ko?
Eh.
Ni ma ina ciki kenan, Allah sa Sagagi ya yafe mun.
A dan me?
A to ni ma a guri na yi na gama laifi ne, an ce an ga shinkafa a gidansa, ya zan yi?
A dai makaranta.
To a makaranta, haka ne, a makaranta.
Eh, ko dai makarantar mallakinsa ce.
To kawu da i wannan maganar, a kiyaye kawu.
Dan me za a kiyaye kawu?
Wallahi a kiyaye kawu.
Wanda ake ganin cewa alfarma ma aka yi masa ko kore shi.
Ka ga ran na kawu ya tashi buɗe aiki.
To.
Kowa sai ya yi mamaki a jihar Kano.
Kawun da na sani.
Eh, yana kara, wallahi yanzu kara yake yi. Wallahi za fa a yi siyasa a jihar Kano, Kabiru, ka ce na gaya ma.
A wannan wasa farin girki.
Me ma aka yi da maza? Me aka yi da maza? Ai ba na ce a haɗa kai ba, an mai da ni abin nan ana ta zagi na?
Gaskiya.
To ai za a zo lokacin ni dai kaga ba mai ramawa da abin da ne, domin ba zan yi takara ba.
A dan me?
Kabiru, a siyasa ni da kai ba za mu kayi ba, tunda ba za mu yi takara ba.
Tunda dai Allah ya mu a matsayin kartagi, ga bajau, ga karta, ga a ci balbal, a kunna a bamu na sawa.
Komai dare komai dare da mu za a raba, Kabiru.
Ya fi mana.
Musamman tunda muna gaya mutane gaskiya, mai kuɗin aure mu ce ka je ka yi sadaki, kar ka zo bajau ɗin nan ko mu ka aka ci ma mu masu gaskiya ne, tunda in ka zo kana aka sa bikin ka za mu ce kar ka yi.
Ka tabbatar kuɗin ba matsala kansu.
Yau ka tabbatar kuɗin ba matsala kansu, Kabiru. Kabiru dan gidan baba.
Ina gwaggwata ka?
Gwagwa uwa, gwagwa uwar Kanawa kenan.
Yar gidan Gauyama.
Eh, gidan Gawaya ba.
Minista, Allah ji kan baba.
Eh, yar gidan minista.
Kwana biyu dai ta Kwankwasiya sun zauna lafiya.
Eh, to ai da mun bata taba hana su zama lafiya ba.
A Allah bai garba, kai fa kace a kiyaye ta.
Addu'a take Allah ya kare mijinta. Ai za a taba mijinta ne ba za a zauna lafiya ba.
To.
Eh, ai da Musa ka kiyaye abu biyu.
To.
Kar ka taba 'ya'yanta, kar ka taba mijinta.
Ita haka take.
A da Musa kisa ba kenan ta Ganduje. Yar gidan minista mai fara.
Kar ka taɓa 'ya'yanta, kar ka taɓa mijinta.
Kar ka taba 'ya'yanta, kar ka taba mijinta.
Shikenan sun nisa na alin sai a zauna lafiya.
Da Musa za ka wuce kalau ba a yi maka aski ba.
Amma muddin ka ta
In Allah da fata ka za ta rufe, fata kanka za ta rufe fuskar ka.
To.
Eh, tuna an baro ta an rufa maka ita.
Wato haka da Musa take.
Kwarai kuwa, su Nusu Bature da kake cewa yana neman court order, ai da mu da su haka za mu kare da court order har a gama gwamnatin nan.
Wato magana ka ni tana bin mamaki, duk abin da kake faɗi sai ka gana ta faruwa.
Duk in ka zagaya su ɗaya ne wani bai da court order, mu ma haka kuma.
Anya kowa baka bugun kasa.
Eh, mu ma muna nan da court order a hannunmu bajau. Eh, alƙalai suna ta bamu court order.
Ni na sa ma a rufa min tawa, a yi min laya in ɗaura a wuya na.
Ni ma zan je in karɓo kan a fara nema na. A to dole ne da court order wannan zaman.
To ai kai baka ci da gashi ba balle ka amayar.
To ai Kano ta rikice yanzu, in aka ce an rikice ana ruwan dutse a kowane za a ware? Ba jefa ake ba kan mai uwa da wabi, ko baka san kan mai uwa da wabi bane?
Gaskiya ne.
A to in aka ce ana kan mai uwa da wabi, ai baka cewa ba ruwana.
Gaskiya ne, gaskiya ne na baba.
Ba cewa ba ruwana. Eh, ai dan siyasa yanzu shine mumuni, dan kasuwa kuma in kai salama dai sai ce kuɗi na na kasuwa ne.
To.
Dan siyasa a Najeriya shine mumuni.
Ai ko an ce shi dan kasuwa na fidda zakka.
Dan siyasa ne zai dinga yawo da shinkafa riki riki yana raba mutane, a zo zaɓe a kada shi. Dan siyasa ne zai sai da kafani zube a gidansa, an mutu a zuwa karɓa, an zo zaɓe a kada shi.
To.
Dan siyasa ne za a kwantar da matar makoshi a asibiti, je ya biya kuɗi a mata tiyata, a sai mata maganin ta warke, ta zo zaɓe ta kada shi.
To.
Ai muna da laifi, ta su ma jama'a suna da laifi.
Wato 'yan siyasa dai mutane ne masu kirki ma kenan.
Shi sa Allah bai karya su ba. A ci kayan su a tsine musu, shi sa Allah yake kallon kowa tsirara.
Suna da haƙuri da kawaici.
Wallahi duk lalacewa dan siyasa.
To ba ka zage su su ƙara ma babu ruwansu.
Yi, duk lalacewa dan siyasa zaka same shi ya fi dan kasuwa kirki da yawa a gurare da yawa.
Wato ka ce dai a kiyaye kawa ƙarshe.
A kiyaye shi, ai kana nan zai zo ya fashin baki, mu kuma mu ara mu yaɗa.
Eh?
Zai yi fashi, mu kuma mu yi tishi.
Wato in ba a kiyaye shi ba.
Ko an kiyaye shi ko ba a kiyaye shi ba, kawo na APC ne.
Muddin za a ringa zuwa rafi da tulu ta rana za a fashe.
Sai a ɗebo kaskon san.